Najeriya ƙasa ce mai arzikin mai, yana da girma, ciki akwai musulmai, ƙasar da alfarma da yawan malamai. Allah Ubangijinmu shi ya mana arziki, ‘yan kasuwa ku yau gaskiya, halin kirki, ku tsai da adalci, ku ringa yin sauƙi, ku duba tsadar kaya abin da mamaki. Mu ma al'umma ya kamata mu gyara, mu nemi tuba safe dare zuwa rana. Muna da laifi sannan muna yawan saɓo, mu kyautata wa juna da tausayin yara. Allah Ubangijinmu ya Rabbana sarki, ka taimake mu ka cire mu a cikin ƙunci. Ya ɗan uwa na riƙe wadatar zuci, sai mun jure kar ya zam haramu muke ci, mahakurci gobe sai ya zama mawadaci. ‘Yan rashawa ku daina karɓa na cin hanci, mu daina cuta hakkin mutum da inganci. Shi fa zafin nema baya kawo samu, ya wahidun sarki in ya so ka yau arziki, nan take sai harka ta zo cikin sauƙi, in ko bai so ba, baka ba tara arziki, ba wani ɗan adam wanda za ya maka ɗauki. Ubangiji Allah Rabbi kai ne masani, Arrahamanu Arrahimu mai zamani, Allah ka tausaya ba don halinmu ba, muna biɗar zaman lafiya da sauƙin rayuwa. Gwamnati na ƙasa kun yi rantsuwa alƙawari, za ku yau aikin al'umma da adalci, ruwa da wuta, makarantu har zuwa asibitoci, hanya mai kyau, titina da za a bi da motoci, aiki na tsaro, kayan masarufi dai su ne abinci. Kowa da kowa hakki na musulmai da kiristoci, garkuwa da mutane wanga ɓarna da suke yi da zalunci. Sannan a yi gangami a ɗauki doka kan ‘yan ta'addanci, domin jama'a su samu walwala cikin ‘yanci. Dukiyar al'umma ku sani Allah zai tambaye ku, ku sani Allah zai tambaye ku.